الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما فآوي.
Kankare zunubin da kai tsakanin magariba zuwa isha, banda Allah ba wanda zai ma wannan. Sannan daga juma'a zuwa juma'a, yanzu juma'a ta wuce, yau har muna talata, muna jiran wata juma'a nan da kwana 3 watakila za a ce Laraba, Alhamis, juma'a. To idan juma'a ta zo mai zuwa, zunubin da kai daga juma'a da ta wuce zuwa mai zuwa, Allah zai sa a kankare ma shi. Amma da sharaɗi ka nisanci manya-manyan zunubai, alkaba'ir. In dai mutum ya nisanci manya-manyan zunubai, manya-manyan zunubai kamar sata, kamar shan giya, kamar zina, kamar saba wa iyaye, yana cikin manya-manyan zunubai, kamar ƙarya, ƙarya ba a kansu. Bayar wani mutum ne ya sha kayan maye bayan ya yi sahur, ya mai hukuncin azuminsa? Eh, abinda malamai suke cewa, idan misali bayan ya yi niyya ya yi sahur sai ya sha kayan maye ya bugu, ya zama hankalinsa baya tare da shi, to wannan baya da azumi. Saboda yana cikin sharuɗan azumi al'aqlu. Malamai suna kawo sharuɗan azumi, na farko ya zama to mutum baligi ne, sannan ya zama to mai hankali. Mara hankali babu alƙalami a kansa. To yayin da mutum ya sha kayan maye hankali sai ya fita ya bugu, wataƙila har aka sha ruwa bai dawo hankalinsa ba, wannan baya da wannan azumi. Wasu malamai suna cewa zai rama wannan guda ɗayan, kuma ya sani yana da laifin wannan kayan mayen da ya sha. Haramun ne mutum ya sha abin da zai kawo masa da hankalinsa, haramun ne. To ya sha bayan ya yi sahur, ya wayi gari hankalinsa baya tare da shi tunda ya bugu, wataƙila har rana ta faɗi bai dawo hayyacinsa ba, to wannan baya da azumi. Wannan azumin bai ba, kuma ya saba wa Allah wannan abin da ya sha na kayan maye, sai ya nemi Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, kuma zai rama wannan azumin na wannan ranar bayi da shi. Amma suna cewa misali inda mutum a ce kamar farfadiya yake ko wani abu makamancin wannan, ya ɗau azumi gari ya waye farfadiya ta kama shi ko wani abu makamancin wannan, to in dai a cikin yinin a wannan ranar ya farfado da sauran rana kafin rana ta faɗi, to wannan zai ci gaba da azumin sa, azumin sa yana. Ina jin muna ganewa. Mutum ne wataƙila ko aljani ya buge shi ko wani abu irin wannan, ana cikin azumi da rana, to in dai ya riski wani ɓangare na wannan yinin ya farfado kafin a sha ruwa, to babu komai, azumin sa yana nan. Saboda haka ana iya samun wannan matsalolin, musamman rashin azkar yan uwa. Idan mutum baya yawan zikirai, zikiran kwanciya, bayan ka tashi zikirin abubuwa, to sai aljanu su ta takura wa mutum. Musamman mata za a ga suna da yawan fama da aljanu ɗin nan, so da mata suna da sakaci, a riƙa yawan barin tsiraici a waje, barin gashi a waje, abubuwa da irin wannan. Shiga banɗaki ba addu'a. Kun san gurin banɗaki manzo Allah ya nuna cewa guri ne na ƙazanta da shaiɗanu suna son irin wannan gurin. Ko guri ne ake yawan bari da ƙazanta, to aljanu suna yawan kusantar wannan gurin. So da haka ko a gida ka riƙa barin guri da ƙazanta, ko da ba banɗaki ba ne, guri da shirgi da ƙazanta yana iya zamantowa matattarar aljanu. Saboda haka a kula duk sanda zaka kwanta mutum ya ƙoƙari yayi zikirin kwanciya. Ka karanta ayatul kursi wanda manzo Allah ya nuna in dai ka karanta Allah zai tsare ka har gari ya waye, ba abin da zai same ka, shaitan ba zai cutar da kai ba. Ayatul kursi, ka karanta ƙarshen suratul baqara, amana rasulu zuwa ƙarshe, zuwa fansurna alal qawmil kafirin, wannan ma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan ka haɗa hannayenka haka guda biyu, ka tofa kafin ka karanta, ka tofa sai ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, sai ka shafe jikinka gaba ɗaya tun daga kanka har zuwa duk inda jikinka zai, hannunka zai iya tabawa a jikinka, ka yi ɗaya kenan. Sai ka sake haɗe hannayen guda biyu ka tofa. Manzo Allah ya nuna cewa a tofa kafin a karanta. Za ka tofa sai ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Ba wai qul huwallahu za ka yi daban guda uku ba, falaki daban guda uku, a haɗe ake yin su. Qul huwallahu in kai, sannan sai kai falaki, sai kai nasu, ka yi ɗaya kenan. Sai ka shafe a jikinka ko ina, ko ina. Manzo Allah ya nuna duk wanda yake yin wannan ko sihiri aka yi ma ba zai kama ka ba da izinin Allah. Ko tsafi wani ya ma haka zai iya ƙyale, amma wannan ba zai same ka ba. Kun ga wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Sababin saukar da su shine sihiri da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan a nuna ma cewa kowaye kai ana iya ma sihiri ya kama. Shi sa aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa. Amma sihirin da aka yi wa manzon Allah bai shafi abin da ya shafi ɓangaren wahayi da isar da sako da yake ba. A rayuwarsa ta yau da gobe tsakaninsa da iyalansa sai ya riƙa ganin kamar yayi abu amma bai yi ba. Sai ya ce misali kamar ya ce ai na ba kuɗin cefane sosai, kuma bai riga ya bayar ba, ko kuma bai yi ba abu ya riƙa ganin kamar yayi. To iya wannan sihirin ya tsaya. Wani bai Yahuda ne yau manzo Allah sihiri da ake kiransa Labid ibn al-A'sam. To daga cikin abin da aka sauko da manzo Allah ya karya wannan sihirin akwai kula a'udhu nan guda biyu, kula a'udhu rabbil falaq da kula a'udhu bi rabbin nas. Su ya karanta ya zama to sihirin ya rabu da shi. To kaga wannan dan a nuna maka dan a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Tunda an yi wa manzo Allah sihiri kaga waye ba za a iya masa ba. Kaka ɗauka cewa ai ni na Allah ne ina kaza, ka saki kafa kawai ka saki jiki. Musamman wannan rayuwa yanzu take da haɗari. Yanzu haka kawai baka taka mutum ba baka zuba masa ba sai ya ma tsafi, sai ya ma asiri. Wani ka fi shi ɗaukaka a kasuwa ko a harkar siyasa kawai sai ya ma tsafi. Shikenan duk ana faruwa a harkar siyasa ne, a harkar kasuwanci, a wajen aiki. Wani ma a wajen aiki in ka fi shi wani influence ko wani abu dai da sauran, shikenan sai ya maka asiri ko ya ma tsafi. Wani ma matarsa ce za ta mai tsafi. Irin matan nan masu zuwa wajen bokaye sai ta yi wa mijin tsafi wai ta mallake shi, wai sai abin da ta ce masa. Duk abin da ta faɗa yana rawar jiki. In mata ta yi kama miliyan 100 to dai akwai yana rawar jiki zai yi haka ya. To duk in kana kula zai da wannan azkar ɗin ba abin da zai same ka. Ita ma matar kai mata nasiha ta riƙa yin azkar, tana yin zikirai, ta koya wa 'ya'yanta duk su riƙa yi, sai ga Allah ta'ala ya kare, ba za a riƙa samun matsaloli ba. Kuma gidan a riƙa yawan karanta suratul baqara. Manzo Allah ya ce duk gidan da ake karanta suratul baqara shedanu ba sa zama a gidan, guduwa suke daga gidan. To da aka yi ƙoƙari ko bayan asuba ko bayan ka riƙa zama, ko da ba duka ba, izu ɗaya ne izu biyu ana karanta suratul baqara a gidan, to shedanu duk za su riƙa guduwa. Mutum sai ya hada da wannan dafa'i din yan uwa, saboda rayuwa tana da haɗari ƙwarai da gaske. Haka kawai mutum sai ya maka asiri, gashi nan abubuwa suna faruwa irin wannan. Wani kwanaki yana ciniki sosai a kasuwa, yana da hali, ko gani aka ya fi ciniki ko aka yi masa wani asiri, da ya yi hanyar kasuwa kawai sai ya ji bacci yake yi, kawai sai ya tafi shagon wani abokin sai ya je kwanta. Bai tashi ba sai an tashi da kasuwa ma sannan ya taso ya tafi gida. Haka duk dai abubuwan suka to duk akwai irin wannan matsalolin yan uwa. Amma wannan azkar din kana yi yayin kwanciya, kana yawan kulawuzai, akwai azkar na yamma da na safe duk kana yawan yi, sai ga Allah ta'ala ya kare. Yawan ambatan Allah yana sa Allah ya kare mutum daga tsafi da kuma sihiri, Allah ya tsare. Sai tambaya ta ƙarshe a dangane da mace mai ciki ko mai shayarwa da ta sha azumi, ma'ana ta ajiye azumi saboda wannan, shin ramawa za ta yi ko kuma ciyarwa za ta yi? Maganganu ne na malamai guda biyu ko guda uku. Akwai malaman da suke cewa macen da take da juna biyu ya zama to cikin yana ba ta wahala, wataƙila ya tsufa, idan ta ce za ta yi azumi, abincin da yaron yake samu in ta ci ya ci, yaron zai wahala, ko ita ta galabaita fiye da wahala ta al'ada, to ya halatta ta ajiye azumi.
Wai ya ce wai yayi kusa, wai kaɗan jawo shi kawai ka ajiye shi.
Akwai fatawar Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar sun ce idan ta ajiye kullum ta ciyar da miskini ɗaya a madadin wannan azumi, kullum ta ciyar da miskini ɗaya. Haka Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar suka tafi a kai. Amma akwai malaman da suke ilhaƙinta da mara lafiya, sun ce tunda tana da ciki ba za ta iya yin azumi, to daidai take da mara lafiya, da haka suka ce ramawa za ta. To amma akwai abin da gaskiya yanzu yake faruwa a wannan lokacin, yawancin mata yanzu suna sakaci. Da zarar mace tana ciki kawai sai ce ba za ta iya azumi ba, kawai sai ta riƙa shan azumi. To wannan kuma ba daidai ba ne. Sai kin ga cewa ba za ki iya yi ba, wataƙila kin gwada kin ga kin kai da ƙyar, ko mace ta haihu da ɗanyen jego tana shayarwa, sai ta ci abinci ne yaron yake samun mama da zai sha yadda ya kamata. To idan ya zama to in ta yi azumi ba za ta samu ruwan nono da yaron zai samu yadda ya kamata ba, ko kuma saboda tsotso, musamman in ɗa namiji ne an ce ya fi tsotso sama da ya mace. In ɗa namiji ne yana da yawan tsotso misali, to idan bata ci abinci ba kaga za ta sha wahala, za ta galabaita sosai. To wannan sai in ba za ta iya ba, ko wahala ta kai wahala, shine za ta ajiye azumi. Amma mace ko tana ɗan ciki shikenan sai ce ai an ce a ajiye azumi shikenan, kuma in ta yi azumin za ta iya yi, wannan ba shi ake nufi ba. In kina shayarwa azumin baya baki wahala sosai, kuma yaron baya rasa Galabaita kina kamar zaki mutu, to sai ki ajiye azumin. Magana mafi inganci kusan an furin da magana Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar. Idan ta ajiye, ciyarwa za ta kullum ta ajiye, ta ciyar da miskini ɗaya, ita kuma ta wuni tana cin abincin. Wannan shine fatawa Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan kuma ba za ta rama ba, ba za ta rama wannan azumin, ciyarwar ta wadatar. Allah yana cewa wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ga waɗanda suke yin azumi amma da wahala da kyar, to Allah ya ce su ciyar da miskini ɗaya a kullum. Kina iya dafa dafaffen abinci wanda yake wadatacce sosai, wanda ke ko ke ce wa irin wannan zaki ci. In shinkafa kika da wake da miya da ɗan nama, a haɗa masa dai a bashi abin da zai ci. In ma ɗanye zaki bashi, in ɗanye ne suna cewa za a ba da rabin sa'i. Sa'i ɗaya shine mudun nabi guda huɗu. Mudun nabi huɗu irin wannan, duk mudu ɗaya mutumin da yake ba babba ba can share ne sosai ba kuma ɗan ƙarami ba, mutum madaidaici in ya ci kwaninsa haka guda biyu, shi ake cewa mudun nabi. Ko ka nemi irinsa a kasuwa irin wanda ake auna zakatul fitr ɗin nan da shi, zakafin da kai, to cikinsa guda biyu shine rabin sa'i. To suna ganin in ɗanye zaka bayar zaka
الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلي وللآخرة خير لك من الأولي ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما.